Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, kashi na 15. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Kada ku manta, waɗanda ba su danna mana subscribe ba ya kamata su danna mana domin kasancewa da labaranmu a koda yaushe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Har Anisa ta gama haɗa breakfast bai sauko ba, hakan ya sa ta haye sama kawai ta shiga ɗaki. Tana shiga, wayar da bata san inda aka yi ya shigo ɗakin ba na katsewa. Ta ɗauki wayar tana kallon screen ɗin aka sake bugowa. Pretty ce ta gani gaban screen ɗin. Hakan ya tuna mata da ya Haidar. Ta juya a sanyaye, jiki ba ƙwari. Ta bar ɗakin za ta kai masa wayar. A hankali ta tura ƙofar ɗakinsa ta shiga, duk hankalinta baya tare da ita. Tuno Haidar da ta yi. Yana tsaye gaban madubi sanye da singlet da gajeren wando yana taje kanshi. Bata san lokacin da ta fasa wani ihu ba da ya razana shi. Shi a tunaninsa ma cewa yake wani abu ne. Tun kan Mujahid ya ƙaraso inda take ta sake masa wayar, ta juya da sauri ta bar ɗakin. Ya bi ta da kallon mamaki, can dai ya girgiza kai. Ya yi tsaki ya ɗauki wayar yana kallon screen ɗin da ya tsage a dalilin faɗuwar da ya yi. Ya ɗaga kiran ya ce, "Zan kira ki, Pretty." Ya ajiye wayar ya ci gaba da shirinsa. Yana gamawa ne ya ɗauki makullin motarsa ya fita ya kullo ƙofar falon, sannan ya yi hanyar gareji ya ɗauki motar da zai ɗauka. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan. Sai bayan fitarsa da minti 10 sannan Anisa ta sauko falo a sanyaye, ganin ta ɓata masa rai tunda babu abin da ya taɓa a dining table ɗin. Kukan da bata san dalilinsa ba ta shiga yi, ta durƙushe a falon ta yi mai isarta, ta miƙe ta haye sama ta shiga ɗaki ta fara sabon kukan. Daga haka bacci ya ɗauke ta, ba ita ta farka ba sai kusan azahar. Tana zaune bakin gado har lokacin sallah ya yi, sannan ta miƙe ta shiga bathroom ne ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Yunwa ya ishe ta don ba ta yi break ba har lokacin, amma ba ta damu da hakan ba, abin duniya ya fi isar ta a kan yunwa. To me amfanin zamanta a gidan Mujahid tun daga shi haushinta ma yake ji? Yanzu ta goge hawayen da ya silalo mata, ta miƙe daga kan dardumar, jikinta ba ƙwari, ta linke shi ta ajiye inda yake. Sannan ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fita. Ita kam ba ta ga amfanin fitowarta daga ƙauyen ba in dai haka ne. Da kawai can aka bar ta ta ƙarashe rayuwarta tunda ba aminta. Tunanin hakan ya sa ta fashe da kuka ta sauko falo tana goge hawayen fuskarta, ta fice daga falon ta hanyar gate. Gwara ta koma gun baffanta ya mayar da ita ƙauyen kawai. Tana isa bakin gate ne ta tadda mai gadi zaune da ɗan rediyonsa a hannu. Ganin babba ne ya sa ta ɗan rusuna ta gaishe shi, ya amsa yana ɗan murmushi. Ganin yadda ta girmama shi ta ce, "Zan fita ne baba." Ya ce, "Ke kuwa ina za ki ‘yar nan?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Zan siyo abu ne." Girgiza kai ya ce, "Yallaɓai ya ce kar a bar ki ki fita. Amma za ki iya ba da kuɗin ki faɗi me za a siyo miki na kira direba ya je ya siyo miki yanzun nan."
Ta girgiza kai tana ƙoƙarin ɓoye hawayen idonta ta ce, "Ka bar shi kawai baba." Ta juya da sauri ta koma cikin gidan ta fashe da kukan takaici. Domin nufin Mujahid zai ajiye ta a gidansa kamar matar shi, ya yi ta harkokin gabansa. Ita kam ta yi da ta sanin biyo shi da ta yi. Kuka kam ta yi share ta gode wa Allah, ta miƙe ganin la'asar ya yi ta hau sama. Ta yi alwala ta yi sallah kan darduma, bacci ya kuma ɗauke ta. Ƙarfe 7:30 Mujahid ya shigo gidan tana jin sa ya hayo sama ya shiga ɗakinsa. Bata sake jin motsinsa ba sai bayan ƙarfe 8 ta ji ya buɗe ɗakinsa ya fito ya sauka ƙasa tana kan dardumarta ita kuma. Ƙarfe 7:30 Mujahid ya shigo gidan tana jin sa ya hayo sama ya shiga ɗakinsa. Bata sake jin motsinsa ba sai wajen ƙarfe 8 da ta ji ya buɗe ɗakinsa. Ya fito ya sauka ƙasa tana kan darduma ta idar da sallar isha'i. Lokacin bata jiyo hawarsa sama ba sai ji ta ya buɗe ƙofar ɗakinta a hankali ya shigo ɗakin. Da sallamar sai ya zauna a gefen gado yana kallon ta, bata ɗago kanta ba bare ta san kallon ta yake. A hankali ta ji ya kira sunanta, ta ƙi ɗagowa ta kalle shi sai kukan da take mara sauti. Tana ji ya sauko ƙasan ɗakin ya durƙushe gabanta ya ɗago kanta ya ce, "Me yasa kika ƙi cin komai yau? So kike yi ki ma kanki wani cutar ko?" Ita dai bata ce masa komai ba sai hawayen da take ya rungumo ta ya ce, "I'm sorry Anisa. Ba na son ki sake kukan nan please." Ya ɗago ta suka fita daga ɗakin. Suka sako falo ya zaunar da ita kan kafet ɗin da ke tsakiyar falon. Tana kallon shi ya haɗa mata tea ya miƙa mata ta ƙi amsa. Nan ya dinga lallaɓa ta da ƙyar ta sha tin. Sannan ya shiga ba ta abincin da ya kawo mata da farfesu. Sai da ta ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya fara ci. Idonta na kan TV tana kallon wani Indian film da ake yi. Ta ji ya kira ta, ta kau da kanta daga tibin ba tare da ta kalle shi ba tana jiran jin abin da zai ce. Ya ce, "Ba na son kina min ihu, ban miki komai ba Anisa. Ba ki san masu gadi da maƙwabta suna ji ba? Kuma sai ki buɗe murya kamar wacce ake shirin yankawa." Bata ce masa komai ba ta ci gaba da kallon ta, ya yi murmushi ya ce, "Wato ba ki da lokaci na kenan ko?" Ta juya tana hararsa ta ce, "To ba kai ba ne ba ka sa ni ihun?" Ya zaro ido ya ce, "Ni me na miki?" Ta taɓa baki ba ta ce komai ba ya fusgo ta ta faɗa kan shi tana ganin haka. Ta buɗe baki za ta fasa wani ihun, da sauri ya toshe bakin da hannunsa ya ce, "Kina da hankali kuwa?" Ya ɗago ta zaune yana kallon ta ya ce, "Kai ba ki da dama Anisa." Bata ko kalle shi ba bare ta tanka mishi ba ya ce, "Je ɗauko hijabinki mu je mu sha ice cream." Ta galla masa harara ta ce, "Ni matarka ce?" Ya dariya ya daɗa rungumo ta ya ce, "Ai kin kusa zama matar tawa." Ta ture shi ta ce, "Ni ka ƙyale ni don Allah." Ya sake ta yana kallon ta ya ce, "To ina son na tafi." Ta ce, "To ina so na tafi Gombe." Ya ce, "Gombe Anisa?" Ta ce, "Eh Gombe." Ya harare ta ya ce, "Ina ne kuma Gombe?" Ta miƙe za ta bar wajen ba tare da ta ce masa komai ba ya fusgo ta ya zaunar da ita. Yana mata wani irin kallo ya ce, "Ina miki magana za ki wuce." Kasa ce masa komai ta yi don takaici ya yi murmushi. Ya saƙalo hannu a wuyanta ya ce, "Ba za ki min magana ba?" Hawaye ya ga idonta nan da nan ya rikice. "Kuka kike yi Anisa, me yasa kike kuka?" Tura shi ta yi cike da jin haushi ta ce, "Na ce maka gobe zan tafi Gombe." Ya taɓa baki ya ce, "In kin ga kin bar gidan nan to amminki ta dawo garin nan ne. Ko so kike babbanki ya samu bayanai ya kuma mayar da ke gun wannan ɗan daban?" Ta fashe da kuka ta ce, "To yaushe Amina ta za ta dawo? Ni na gaji da dama ka mai da ni inda ka ɗauko ni. A lokacin da za ka kawo ni ma sai da na ce ka mai da ni." Mujahid bai ce mata komai ba ya miƙe ya hanyar stairs ta bi shi da kallo kamar ta fasa ihu.
Sai da ya hau matattakala biyu sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, ki gyara falon nan sannan ki wuce ki je ki kwanta. Ki daina tunanin gobe sannan ki kwanta don gobe za mu je wani waje. Yana kaiwa nan ne ya haye sama ta fashe da kuka ta ce, babu inda za ni wallahi. Sai da ta ci kukanta mai isar ta sannan ta miƙe. Ba tare da ta bi ta kan plate ɗin abincin da suka ci ba da kofuna. Ta yi sama ta shige ɗaki ta kulle. Washe gari tana idar da sallah ne ta wanke baki ta yi wanka sannan ta gyara ɗaki. Har ta kwanta ta tuna abin da ya sa ta jiya. Ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali don ba ta son ya sauka ya ga ba ta yi ba. A hankali ta sauko falon ta tarar shi yana mopping. Kunya ya sa ta ji kamar ta nutse ba don ya ganta ba ta juya da sauri ta koma. Ya taɓe baki ya ce, ba ki da gaskiya ko? Shi ya sa kika sauko da asuba ko? Ba ta ce komai ba ta ƙaraso falon ba tare da ta kalle shi ba ta ce, kawo na yi. Ya girgiza kai ya ce, no, ki bar shi na iya. Ta ce, ka yi haƙuri. Jiya bacci ne ya kwashe ni ban sani ba. Ya harare ta ya ce, ai na ga alama. Zo ki karɓi abin nan a hannuna. Ta ƙi ƙarasawa kusa da shi don tsoronsa take. Bari yanzu da singlet da tirikwata ne a jikinsa. Ta ce, ka bar shi a nan ka wuce zan yi. Ya ce, saboda zan yi cinye ki idan kin ƙaraso ko? Ta tsira ma faffaɗan ƙirjinsa da ke ba ta tsoro ido. Ta ɗan marairaice ta ce, ni wallahi ba zan zo ba. Ta juya da sauri ta fara hawa sama ya ajiye mop ɗin ya bi ta. Tana ganin haka ta fasa ihu da gudu ta afka ɗaki. Don tsabar ruɗewa ma ta kasa kulle ɗakin da makulli. Bai shigo ɗakin ba ta ji ya shige nasa ɗakin jikinta na rawa ta sa ma ƙofar key. Ƙarfe 7 ta ji ya fito jikinta na rawa. Daga ɗakinsa ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ya ce, ki shirya ki fito ina jiran ki. Da sauri ta ce, ina za mu? Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya ce, ki dai fito ina jiran ki. Ta girgiza kai kamar yana ganin ta ta ce, a'a ni ba zan je ba. Har tana tsammanin ya wuce jin shiru na kusan minti 5 sai kuma ta ji ya ce, to ya yi, ki dai tabbatar kin ci abinci kar ki tsaya da yunwa. Ta ce tam. Tana jin fitar motarsa ne ta buɗe ƙofa ta sauko ƙasa mop ɗin nan da yanda ta bar shi yanzu. Ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, haka kawai na je ka rungume ni ba riga. Cikin minti 30 ta gama gyaran ko'ina na falon sannan ta ɗan haɗa bread ɗin da za ta ci. Ta wuce sama. Ƙarfe 9 saura Mujahid ya isa gidan yarin da Haidar yake. Bai samu wahalar ganinsa ba bayan ya nuna musu ID card ɗin shi. Yana zaune a ɗan wani ɗaki yana jiran Haidar ɗin. Masu security kusan uku suka shigo tare da shi. Haidar ya yi murmushin ganin Mujahid ya ce, Prince, yaushe ka shigo gari? Mujahid ya yi tsaki yana girgiza kai ya ce, don Allah dube ka, duba halin da ka sa a kan wata 'yar aiki, kana zaune ƙalau. Wallahi Ali ka ban mamaki kuma ka ban kunya. Nan da nan Haidar ya haɗe rai ya ce, uban wa ya ce maka 'yar aiki ce ita? Idan abin da ya kawo ka kenan malam, ka kama hanyar ka, ba na son wulaƙanci. Mujahid ya taɓe baki ya ciro wata 'yar ƙaramar rikoda ya ce, ko ma menene ka bani bayanin duk abin da ya faru tun daga farko a taƙaice. Kuma kar ka ɓoye min komai. Haidar ya ce, me kake son sani? Mujahid ya ce, ina son sanin wace ce yarinyar kuma me yasa aka yi maka wannan sharrin kuma waye ubanta a Abuja? Kuma a yadda Hajiya ke bani labari uban nata, na yi mamaki me ya kai ta aiki gidanku. Tambayar da Umar ya kamata ya yi kenan tun farko amma ya kasa. Sannan ka bani adires ɗinsu tunda na samu labari har gidansu kake zuwa. Haidar ya yi murmushi ya ce, ka ƙyale ni da waɗannan tambayoyin Mujahid. Ina so ne ka kwantar da hankalinta domin ba ni ba ne na ɗauke ta, baffanta ne ya ɗauke ta. Haidar ya dafa kafaɗar Mujahid ganin halin da ya shiga lokaci guda ya ce, ya dai amini na, na ga fuskarka ta canja. Mujahid ya ƙirƙiro murmushin dole ya ce, lamarin ne da rikitarwa Haidar, Amma kar ka damu, komai zai zo da sauƙi. Haidar ya ɗaga kafaɗa ya ce, to koma dai yaya ne, ni dai za ka yi min wata alfarma ɗaya. Idan na baka adires ɗin gidansu Anisa, ka je min gun mom ɗinta, but kar ka bari Hajiya ta san da haka, don ni ban san irin zuciyarta ba. Mujahid ya share zufar da yake keto masa ya ce, ka ga lokacin da aka bamu ya cika, ka bari gobe idan na dawo za mu yi magana. Yana gama faɗin haka ne ya fice da sauri kamar wanda ake hankaɗawa. Haidar ya bi shi da kallon mamaki. Masu gadin ɗazu ne suka shigo suka tafi da shi. Da ƙyar Mujahid ya iya driving ya isa gida. A waje ya fakin ya shiga cikin gidan, mai gadi na gaishe shi bai ma san yana yi ba. Da sauri ya shiga falo, babu kowa cikinta. Ya haura sama ya buɗe bedroom ɗin da Anisa take. Babu kowa cikin ɗakin, amma ƙamshin sabulun da ya ji ya gane wanka take yi. Ya zauna gefen gado ransa a jagule ya dafe kanshi. Bayan kamar minti 10 Anisa ta fito ɗaure da towel don gown ta sa da safe. Bata lura da Mujahid da ke zaune a ɗakin ba, ya tsira mata ido yana mata kallon sama zuwa ƙasa. Tana goge gashinta da ƙaramin towel ta ƙarasa gaban madubi, ta madubin ta ga Mujahid da ya kasa daina kallon kyakkyawar fatar jikinta. Ta fasa wani razanannen ihu ta durƙushe a wajen a tsorace tana salati. Ya miƙe tsaye ƙarasa gabanta, kuka ta dinga yi a gigice tana roƙonsa don Allah ya rufa mata asiri ya fita. Bai damu da irin kukan da take ba, ya ɗago ta, jikinta ya ɗau fari sai hawaye take, ta kasa cewa komai. Ya zauna da ita gefen gado yana kallon ta ya ce, Anisa, me yasa baki da gaskiya ne? Gabanta na faɗuwa, murya na rawa ta ce, ni kuma. Ya rantsa ido ya ce, me yasa baki gaya min kin yi aiki a wani gida ba a nan Abuja da na buƙaci ki ban labarinki? Anisa ta yi shiru har lokacin gabanta na faɗuwa, ya ce, magana nake miki Anisa. Ta share hawayen idanunta saboda ta ce, saboda na ga hakan ba zai ma wani amfani ba, ko ka sani ko kar ka sani, amma wa ya gaya maka na yi aiki? Ya ɗan yi shiru kamar mai tunanin abin da zai ce sannan ya ce, daga unguwarki nake, gun maƙwabtanku, na je karɓar wasu 'yan bayanai ne, ita ce ta gaya min. Ya ɗaura hannunsa kan kafaɗunta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ta fara ja da baya ganin daga ita sai towel, ya tallafo kanta hannunsa biyu da ƙyar ya ce, ina za ki? A hankali tana kuka ta ce, ka yi haƙuri ka fita, ina son na shirya ne. Ya girgiza kai idonsa ya kaɗa ya jajir, a hankali ya ce, ina son ki Anisa. Ya kamata ki so ni please. Bai jira me za ta ce ba ya rungume ta haɗe da ƙanƙame ta. Kuka ta shiga yi ta kasa ce masa komai, a kunnenta ta ji yana cewa, ki faɗa min gaskiya Anisa. Akwai wanda kike so a zuciyarki ko? Ta girgiza masa kai da ƙyar ta ce, ya ce, don Allah ki faɗa min gaskiya. Muryarta na rawa ta ce, a'a, ni ba ni da wanda nake so a zuciyata. Da sauri ya katse ta ya ce, sai wa Anisa? A hankali tana kuka ta ce, Amina. Ya kankame ta ya ce, ki gaya min tsakaninki da Allah Anisa. Tana kuka ta ce Allah. Ya ce, akwai wanda ya taɓa taimakonki a rayuwa Anisa? Ya jefo mata tambayar. Tana kuka ta gyaɗa masa kai da sauri ya ce, waye shi Anisa? A hankali ta ce, ya Haidar. A hankali ta ji ya sassauta riƙon da ya mata, murya can ƙasa ya ce, son ki yake kenan? Ta girgiza kai da sauri ta ce, a'a, yayana ne, bai ce yana so na ba. Kawai dai taimakon mu yake ni da Amina. A gidansu na aiki. Yana da kirki sosai. Mujahid ya rintse idonsa ya ce, tsakaninki da Allah ba son ki yake ba Anisa? Ta girgiza masa kai ta ce, bai taɓa cewa yana so na ba. Kuma ni a matsayin yayana na ɗauke shi. Mujahid bai sake cewa komai ba, ya ɗago kanta yana kallon cikin idonta. Ita ma kallon nasa take, ya lumshe idonsa ya buɗe. A lokacin idonta na kan fuskar shi. Ta ga ya sa hannu ya rufe idonta. Bata ankara ba ta ji bakinsa a nata. Ta shiga tura hannunsa da sauri daga idon.
Ƙin cire hannun ya sai da ya mata light kiss ne sannan ya miƙe ya bar ɗakin. Ta bi shi da kallo tana hawaye ya kullo mata ƙofar ɗakin. Da ƙyar ta tashi ta ɗauki kaya za ta sa don dama period ne ya sa ta wanka don ta yi da safe. Mujahid kan gaba ɗaya ranar ba sukuni ya yi, ba don Haidar amininsa ba ne da babu abin da zai sa ya shiga case ɗin. Don komai zai iya yi don ya rabu da Anisa. Lokaci ɗaya santa mai ƙarfi ya shige shi, da ƙyar ya iya siyo musu lunch don har lokacin ba ta fito ba. Yana dawowa ya sake buɗe ɗakin ya shiga. Bayan ya ajiye mata abincin ne shi kuma ya koma ɗakinsa. Ƙarfe 6 saura Mujahid ya shigo ɗakin. Anisa na zaune gefen gado. Tana karanta ɗaya daga cikin novel ɗin da ya bata. Tana son karanta novel sosai, ba ta yi zaton ganinsa wannan lokacin ba. Kuma can ciki ya yi sallamar ya shigo ɗakin, don haka ba ta ji sallamar ba, shigowarsa kawai ta gani. Da sauri ta ɓoye novel ɗin a bayanta. Ya tsira mata ido ya ce, "Me kike ɓoyewa? Da ganinta ka san ba ta da gaskiya." "Ni?" ta tambaya. Ya ƙaraso cikin ɗakin ta ce, "Wayyo wallahi ni kar ka matso kusa da ni." Ya tsaya a ɗakin ya ce, "To me kike ɓoyewa?" Yana kallon ta ya ce, "Ba za ki faɗa ba?" Ta fara kame-kame. "Ni dai babu abin da nake ɓoyewa. Kar ka zo kusa da ni, zan maka ihu." Ya harare ta ya ƙarasa gabanta za ta ƙwala ihu ya zauna gefenta da sauri. Ya rufe bakin ya hango novel ɗin a bayanta ya ɗauka ya miƙe tsaye yana murmushi. Kunya ya kama ta, ta yi tsaki ta kau da kai. Ya ajiye gefenta ya ce, "Yanzu ma ba za ki mana girki ba ne?" Ganin ta yi masa banza ne ya sa ya zauna kusa da ita yana kallon ta. Ta miƙe tsaye ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Me zan girka?" Ya ce, "Abin da ke ranki." Ba ta ce komai ba ta fice daga ɗakin. Ya bi ta da kallo. Tana isa kicin ta fito da indomi da ƙwai, cikin minti 15 ta gama girkin ta fito. Ta ɗebi nata ta ci sannan ta yi hanyar ɗaki. A stairs ne suka haɗu ya ce, "Har kin yi me?" Ta ce, "Na gama." Ya shiru yana kallon ta za ta wuce shi ya riƙo hannunta ya ce, "Zo mu je mu ci tare." Ta ce, "Na ci nawa." Ya harare ta ya ce, ta ce, "Wallahi kuwa." Ya ja ta suka isa dining ɗin ya buɗe plate ɗin da ta rufe. Ya zuba ma indomin ido can ya murmushi ya ce, "Kin yi ƙoƙari amma ni ba na cin indomi." Ta ce, "Ayya." Sai abin da ya ba shi dariya. Jin yadda ta yi magana ya ce, "Je ɗauko hijabinki." Ta ce, "Mu je ina?" Ya girgiza kai ya ce, Ban son musu Anisa, ki dinga yin duk abin da na sa ki." Ta sunkuya da kanta ya ce, "Maza ɗauko hijabinki." Ta juya ta bar falon ta dawo sanye da hijab ɗin. Yana gaba tana biye da shi a baya suka iso mota ya buɗe mata ta shiga sannan ya zagaya shiga suka bar gidan. Wajen cin abinci ya shiga ya siyo musu kaza da drinks sai ice cream da hamburger. Ta ce, "Na waye wannan?" Ya ce, "Ni da ƙanwata." Ta yi murmushi ba ta ce komai ba ya ce, "Zan zaga da ke yanzu yanzu ki ga Abuja ƙanwata." Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Ko ke fa ƙanwata." Haka ya dinga nuna mata wajajen da ta sani da wanda ma ba ta sani ba. Har kusan ƙarfe 9 sannan suka dawo suka kamo hanyar gida. Ta ce, "Yaya ba mu yi sallah ba." Ya ce, "Na sani ƙanwata." Ta hanyar gidan su Haidar ya bi da su za su koma gida don kawai ya ga yanayin da za ta nuna. Bin gidan ta dinga yi da kallo ya ce, "Ya dai ƙanwata?" Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba komai." Ya haɗe rai ya ce, "Ba na son ƙarya, ki faɗa min gaskiya." A hankali ta ce, "Wannan ne gidan su Haidar. Ko yana nan ma?" Bai ce komai ba ta ga ya yi fakin sannan ya ce, "To fita ki je gunsa." Ta zaro ido ta ce, "Iye?" Ya haɗe rai ya ce, "Eh mana." Ta girgiza kai ta ce, "Ni ban ce zan je ba fa." Gate ɗin gidan suka ji an buɗe ta juya da sauri sai ga Firiti ta fito.
Mujahid ya tada motarsa ya bar wajen da sauri. Anisa ta kasa daina kallon Firiti. Har suka isa gida Mujahid bai ce mata komai ba. Ya shiga ɗakinsa, ita ma ta shiga ɗakin jikinta a sanyaye. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.